Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Ɓaro ta TV, Mai Ɓare ta TV, daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan unguwa tamu ta Tudun Wada, don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. Da yan uwa, kamar ina ganin shekaran jiya, ɗaya daga cikin ɗaliban Yahudawa, almajirin Wahabiyawa, Alkanawi, yana tattaunawa, yana yi ma Shehu Tijjani ƙarya a tashan Isha FM. Da na ji ƙaryayyakin sun yi yawa, na kasa haƙuri, na ɗaga waya na kira domin in yi mai titsiye a wannan tasha akan ƙarerraki da yake ma Shehu Tijjani. Wai Shehu Tijjani, ko kuma ana nema daga Shehu Tijjani, irin yadda za ka roƙi Allah ya biya maka buƙata, haka ake neman Shehu Tijjani ya biya wa muridansa buƙata, ko kuma a'a, Shehu Tijjani yana nema a wurin manzon Allah, manzon Allah yana roƙon manzon Allah, manzon Allah ya biya mai buƙatarsa. To wannan jahilci na Alkanawi da ya yawa, na ga ɓarnan tana ta yawa, sai ne ƙoƙari in je in faɗakar da Alkanawi akan abin da ake nufi. Su sufaye idan ka ji suna roƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to bara suke yi a gidan Annabi. Ba wai suna nufin Annabi ba ne zai biya musu buƙatan, a'a, bara. Kamar yadda ka san almajiri ai ya san Allah shi ke bayarwa, amma kuma zai zo gidanka yana bara, bai je wajen Allah ya ce Allah ka bani abincin da zan ci ba, a'a, sai ya je wajenka yana bara. To akwai bambanci tsakanin bara, ka je ka roƙi abu na bara a wurin mutum, da kuma ka je ka nemi biyan buƙata wanda Allah ke amsawa. To da yake Wahabiya ƙwaƙwalwarsu doɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa ce, ba sa iya bambance wannan. Da ya zama Alkanawi yana ta hauka, yana ta bandan-bandan, sai na shigo na kira wannan tashan domin in faɗakan mai da kai cewa abin da Shehu Tijjani yake nufi in ka je yana roƙon manzon Allah, roƙo ne na bara, ba roƙo ba ne na biyan buƙata irin wanda Allah ke biyan buƙata. A nan da ya ɗimauce, suka hana ni in yi magana. Suka hana ni in yi magana tunda tasha ce daman ta Wahabiyawa. Ina son ne magana, suka hana ni. Ana nan sai Idris ɗan tashan Bauchi shi ma ya shigo, wannan tsoho mara adalci. Gashi ba yaro ba, amma babu imani a tattare da shi, babu tausayi, babu gaskiya a tattare da shi. Ka ji tsoron Allah kai Idris ɗan tashan Bauchi, ka je ka tara yara a gabanka, yaran al'umma a gabanka, kana hallakar da su, kana koya musu halaka, kana koya musu rena manya. Irin yadda kake rena manya, irin yadda kake wulaƙanta manya, irin yadda kake zagin irin su Shehu Ɗahiru Bauchi, haka kalla irin Shehu Ɗahiru Bauchi, waliyin Allah, wanda a duk duniya babu irin mutum kamar Shehu Ɗahiru Bauchi, duk duniya shi kaɗai ne. Na yanzu in za ka yi googling a duniya kana son mutumin da yake da 'ya'ya guda 100 sun haddace Qur'ani, babu sai Shehu Ɗahiru Bauchi. In za ka yi googling kana son mutumin da yake da jikoki 300 sun haddace Qur'ani, babu sai Shehu Ɗahiru Bauchi. Wanda Allah ya sanya Qur'ani da fahimtar Qur'ani da tafsirin Qur'ani, wanda duk Afirka, duk inda ake Hausa, babu kaman shi. Amma saboda kai baka da ladabi, baka da biyayya, har ka buɗe baki kai Idris ɗan tashan Bauchi kana zagin Shehu Ɗahiru Bauchi, kana kiran shi da munafiki, kana kiran shi maƙaryaci, kana zagin Shehu Ɗahiru Bauchi saboda baka da girma, baka da mutunci, saboda baka da sanin girmama na gaba. To wallahi abin da kuka yi shi za a yi muku. Daman gashi nan yara ƙanana su Baffa Hoto da sun fara sa ku a gaba, sun fara mayan muku da irin mugayen halayenku. Yanzu irin Shehu Ɗahiru Bauchi, yanzu irin Shehu Ɗahiru Bauchi wanda duniya ma ana cin albarkacin shi, ka rasa wanda zaka wulaƙanta, ka rasa wanda zaka aibata sai shi. To ana cikin wannan gabatar da wannan tattaunawa, sai ga wannan maƙaryaci, wannan babban maƙaryaci ɗan tashan Bauchi Idris ya shigo. Bayan ya shigo, bayan na tafi ya shigo, ya zo ya gama ma Shehu Tijjani ƙarya, sannan kuma ya je ya tara almajirai shi yana ta musu ƙarya. Amma ku ji abin da ya je tara yana musu ƙarya a kaina, akan kiran da na zo na yi domin in ba Shehu Tijjani kariya.
Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. A cikin wannan bidiyo za ku ji yadda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake tsokaci akan wata takaddama da aka yi tsakanin Sheikh Mustapha Mai Barota da Sheikh Sani Alkanawi. A lokacin da Sheikh Sani Alkanawin yake gabatar da wani karatu a shafin Isha FM akan wani shehin ɗarika mai suna Shehu Mansur Kaduna, wanda yake tuhumar shi da koyawa matasan ɗarikar bautar wani Allah, wanda Sheikh Mustapha Mai Barotan ya kira waya tare da ƙalubalantar Sheikh Sani Alkanawi. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji yadda wannan tattaunawa ta kasance tsakanin Sheikh Sani Alkanawi da Sheikh Mustapha Mai Barotan daga bakin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, da kuma irin tsokacin da ya yi akan Sheikh Mustapha Mai Barotan.
Ana ja in ja a tashan Isha FM Da wani ɗan ɗariƙa ya shigo, wasu sunan sa mai ɓarota ne ko mai ɓarota ne sunansa ne, wai shi wai mai ɓarota na Kaduna ko? To ai ku mutanen Zaria da kusa ne, ban san shi ba. To ai jiya ma da shi aka tattauna, jiya ma da Alkanawi da jiya ma ya musa kashin ai. Shi wane ne Alkanawi ya yi darasi ne kan cewa raddi ma Sheikh Mansur na Kaduna da yake koyar da bautan wani wadda ba Allah ba, ko koyar da roƙon wani wadda ba Allah ba, shine asalin topic ɗin. To bayan ya gama wannan sai ya shigo, ya yi mudakala, wato ya dai ba da contribution ɗinsa, sai ya shigo. Da ya shigo shine sai yana nuna cewa za a iya roƙon wani wadda ba Allah ba. Sai ce kamar Shehu Tijjani za a iya roƙonsa. Ya ce shi Alkano ya ce masa za a roƙe shi, me zai hana roƙe shi? Zai ba da abin da ai yake da shi, abin da zai yake da shi zai iya bayarwa. To shine sai Alkanawi ya ce masa, ya za a roƙi Shehu Tijjani? Sai ya ce ai Allah ce wa amma sa'ila fala tanhar. Kaga ya baro ta, kaga ya baro ta. Wa amma sa'ila fala tanhar ita ce ta babar da dama a roƙi Tijjani, ita ta ba da dama a roƙi macece ko? Kaga ga baki ɗayan kan lura mutanen nan ba san addini ba, kuma la suke ta kwacabawa, ba san addini ba. Wa amma sa'ila sai ce wai akwai bambanci tsakanin addu'a da as-su'al. Farko abin da ya fara kama kansa kenan, wai tambaya daban, addu'a daban, roƙo daban. Haka nan Shehu Tijjani kana daban ka roƙe shi, ko gane ba ne? To shine sai shi Alkawari ya ce masa, to ai manzon Allah ya ce wa iza sa'alta fas'alillah, da kuma kalma ta su'al din ya faɗa. To nan ne kuma sai ya rikice. Shine ya kawo an masaila balatan har din da kuma. To an masaila balatan har me take nufi? Me haɗa ta da abin da ake sa'il fa nan? Abin da ake nufi mai roƙo, mai bara, mabaraci. Aka ce kar ka masa tsawa. To shin mai bara yana roƙon macece ne ko rayayye? Rayayye. To me ya kawo Shehu Tijjani ko macece a roƙe shi? A to shi ne da na shigo ni ma na dan masa bulala. Sai na ce to a shari'a sahabbai sun roƙi manzon Allah yana raye, wasu roƙi abinci, wasu roƙi ɗan kuɗi, wasu roƙi biyan buƙata, sutura da sauran, sun roƙa kuma ya ba su dan maqdurun alaihi. To amma bayan ya mutu akwai da sake roƙonsa? In ce akwai, ka kawo. Na ce yanzu kaman kai ne da ranka zan iya cewa ba ni mashin ko aro ko kyauta, ba ni kuɗi ko kyauta ko aro, amma bayan ka mutu ba zan roƙe ka? To wannan aya abu take tana magana ne kan wanda zai zo ya roƙi wani abu, ga ka gashi ka bashi. Amma wanda ya mutu baka ganin sa ka roƙe shi, to daidai yake da kai shirka ne. A yanzu Allah ba ma ganin sa ko ba muna roƙon sa ba? To wanda ya mutu baka ganin sa, in ka roƙe shi ka daidaita shi da Allah. Amma in yana nan abubuwa na
To ka ji wauta irin na ƙwaƙwalwan Wahabiyawa da ba sa iya fahimtar komai, suna auna ilimi da hankalinsu ne, ba sa auna ilimi da ƙwaƙwalwarsu. Suna auna ilimi da ƙwaƙwalwarsu, ba sa auna ilimi da zuciyarsu. To da farko abin da nake so in sanar da ku kuma kai in isar da saƙo zuwa gare ka Malam Idris Attanshawi ɗan tashan Bauchi shine zan karanta maka waɗansu baitota guda biyu a cikin diwanin Maulana Shehu Ibrahim, wanda zai tabbatar maka da cewa idan ka ji Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani yana roƙon annabi wani abu, ba roƙo na biyan buƙata ake nufi ba, yana nufin roƙo ne na bara, yadda almajiri zai zo gidanka yi bara a wurinka, bacin Allah shine mai bayarwa. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin diwaninsa Salwatu Shujuni fi madihin Nabiyil Ma'mun, Shehu Ibrahim yana cewa nazaltu lada khairil wara mutakaffifan wa arju bihi ma lam yanal man ata Misra. Nazaltu lada khairil wara, na zo wajen mafi alkhairin halitta shine Annabi Muhammadu, ina bara. Wani abin da zai tabbatar maka bara ne sai ce mutakaffifan, na zo ne da tafin hannuna, tafin hannu na miƙa gashi.
Ina bara a wurinka ya Rasulallah. Ba wai ina neman biyan buƙata irin biyan bukatan da Allah ke yi annabi ne zai yi ba. A'a, innal izza wal qudrata lillah. Lalle buwaya da iko na Allah ne, amma mu babarata ne a fadar Annabi Muhammadu. Ya Rasulallahi, gani nazaltu lada khairil wara, na zo wurin mafificin halitta, mutakaffifan, ina bara da tafin hannuna. Wa arjubihi, a cikin baran abin da nake muradi, alamun ce mini ilimin da malam yanal man ata Misra, wanda ya je Masar kar ya samu irin ilimin ma da na samu. To kaga wannan yana nufin bara ne. Sannan idan ka ƙara gaba a cikin diwanin Maulana Sahibul Faida Shehu Ibrahim, a cikin Shifa'ul Asqami fi madhi Khairal Anami sallallahu alaihi wasallam, zaka ji inda Shehu Ibrahim yake bara a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa: anilni maqaman qad taqasara dunahu jami'u fuhulin fi zamani wa ma ya'ti. Ya Rasulullahi, gani na zo ina bara, bara ne nake yi, baran da nake yi wani makami ne nake bara wanda ya taƙaita koma bayansa duk wani gwarzo da zai zo da zai wuce. To ni baran da nake yi kenan ya Rasulullahi, ina bara. To akwai bambanci tsakanin bara da kuma ainihin addu'a. Yadda na faɗa haka yake, ku ne ba ku fahimtar karatu. Yadda na faɗa ma Alkanawi da kai Idris ɗan tashan Bauchi ranar da muka tattauna da ku, cewa na yi akwai bambanci tsakanin addu'a'u da as-su'alu. Ita addu'a'u ta kaɗai ta Allah kawai ake roƙa da addu'a, amma as-su'alu akan iya roƙan Allah, sannan kuma akan iya roƙan wani Allah. As-su'alu ko kai zan iya ce ma Allah ina roƙon ka kaɗan bani ɗan naira 2,000 in sa aljuna, kaga wannan roƙo ne. In na roƙe ka na yi shirka? Shine a cikin kalmomin Shehu Ibrahim, a cikin kalmomin Shehu Tijjani, a cikin ma'anin Shehu Tijjani, ba suna nufin suna roƙon annabi ba ne shine zai biya musu buƙatunsu. A'a, suna bara ne a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine abin da yake nufi nan, da ake nufi da na kawo ayar wa ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila. Aini ina kafa hujja ne da ita kalmar su'alu tana magana ne akan roƙo, ita kuma kalmar addu'a'u na kawo ayoya guda biyu da yake kai maha'inci ne Idris ɗan tashan Bauchi baka kawo ba. Shine na kawo ayar da Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni in amsa muku. To irin wannan roƙon Allah ake roƙa. Na ƙara kawo ayar ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, Allah ba abin da zai yi da ku ba dan addu'anku ba. Allah ba abin da zai yi da ku ba dan addu'anku ba. Na kawo wannan ayoya, na ce waɗannan ayoya ana aje su a mahalli ne na roƙon Allah, amma na asailu akan iya aje shi a kowane irin makami. Sai Alkanawi ya kawo min, sai na kawo, da na kawo wannan ayin, sai Alkanawi ya kawo min iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. In za ka yi roƙo ka roƙi Allah, in za ka nemi tsari ka nemi tsari da Allah. Na ce to yakan iya ɗaukan wannan ma'anan, amma kuma ita kanta ayar wa ammal yatima fala taqhar, kamar yadda shi yanzu Idris ɗan tashan Bauchi ya kawo, ai ta kanta ainihin wannan aya, Imam Shaukani a ƙarƙashin fassarar wannan ayan, ka duba tafsirin Shaukani, a ƙarƙashin fassarar wannan ayan shi ya tafi ne ma akan ba bara ake nufi da wannan ayan ba. Ya ce wa ammal yatima wa amma sa'ila fala tanhar, sai ya ce allazi yas'alu an addini, wanda ya zo yake tambaya ga barin addini, ba bara roƙo ba, wanda ya zo yana tambaya ga barin addini. To yakan ɗauki ma'anan kayi roƙo, yakan ɗauki ma'anan kuma kayi tambaya. Shine ma'anan yani wannan yake da suna addu'a da kuma as-su'al. To saboda hakan nan wannan ba wani matsala ba ne. Ina so ya zamanta cewa ku Wahabiyawa ku gane, da ku mutanen duniya da ake ƙoƙari a ce muku wai ana shirka, ana roƙon wani abu. A'a, dukkan almajiran Shehu Ibrahim in kaji suna roƙon Shehu Ibrahim abu, ba shi suke roƙa ba, bara suke yi. Hakan nan dukkan ɗaliban Shehu Tijjani in kaji suna buƙatan wani abu a wurin Shehu Tijjani, ba wai shi zai biya musu buƙatan ba, bara suke yi. To saboda haka wallahi tallahi kai Idris ɗan tashan Bauchi, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Allah zai tambaye ka ran alƙiyama. Ka tara mutane kana musu ƙarya, kana musu ƙarya, wallahi ka ji tsoron Allah. Saboda haka wannan kenan, insha Allahu rabbi, a nan za mu dakata.